Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Da Jininta Nake Rayuwa, wallafar Hanifa Shamaki. Ko da Bihar ya fita, ransa a ɓace ya buɗe motar ya shiga. Kallon ta yayi, ita ma shi ɗin take kallo. Ganin kamar ransa a ɓace yake yasa cikin sassanyen muryar ta ce, "Yaya, lafiya? Na ga yanayinka ya canza." "Babu komai," ta ji ya faɗa murya a daƙile. Jan motar yayi suka bar gurin. Suna isa gida, mai gadi ya buɗe musu gate. Cilla kan motar yayi ya nufi parking space. Bayan sun fito ne, ita dai jikinta a sanyaye, ganin fuskar nan tasa a ɗaure tamkar ganinta na farko da ta yi masa. Bayan ya fito ne ya buɗe mata motar ta fito, sannan ya nufi hanyar falon nasu. Ganin ko kula ta bai yi ba, ya sa ta ƙi bin bayansa, ta tsaya tare da jingina da jikin motar ta bi bayansa da kallo. A da tana tunanin wane ne ya ɓata masa rai har haka da har abin ya shafe ta. Shi kuwa san bai kula cewar bata biyo shi ba, dan sosai ya matsu ya je ya yi wanka ya canza kayan jikinsa, dan kyamar kayan yake ji sosai. Sai da ya kai entrance sannan ya kula bata biye da shi. Juyawa yayi ya kalli parking space ɗin, a can ya hango ta tsaye jikin mota. Murmushi yayi a ransa yana faɗin, lallai ma yarinyar nan fushi ta yi kome. Falon ya shiga sannan ya aje kayan da ke hannunsa. Bag ɗin kayanta ne sai kuma food flask, sannan ya sake fitowa ya nufo parking space ɗin nasu. Yana isa kusa da ita zai taɓa ta, cikin yanayin yar shagwaba ta ɗan buga ƙafar ta ƙasa ta ce, "Kar ka taɓa ni." A ransa yana faɗin, ni dai Allah ya sa ba wannan mai jibgar mutanen ba ne tafi, dan ya kula daga ranta ya ɓaci yake zuwa kanta. Dan har yau bai manta karansu ba. Cikin tausasa murya ya ce, "Baby, please kar ki fushi da ni. Kawai raina ne ya ɓaci, kin ji?" Ya faɗa tare da ɗan kama hannunta tamkar yana tsoro. Ganin bata hana shi kama hannun ba yanzu ya saka shi jan hannun nata. Suka nufi falo, wanda suna shiga ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Ganin yayo wanka ya sa ta kalle shi ta ce, "Wanka tun yanzu?" Nan ya faɗa mata dalilin wankan nasa. Sosai ta yi mamakinsa. ‘Yar dariya ta yi ƙasa-ƙasa ya ce, "Ki dariyar ki yarinya, yanzu nan za ki yi min bayani." Ganin yadda ya yi maganar har da zabgo mata ‘yar harara ya sa ta ƙyalƙyale da dariya, wanda sosai dariyar ta yi mata kyau. Tsaye ya yi tare da riƙe ƙugunsa yana kallon ta. Ganin ya nufo bed ɗin ne ya sa ta haye saman gadon gaba ɗaya, saɓanin farko da ƙafafuwanta suke ƙasan kafet. Tana faɗin, "Sorry please yayana, tuba nake." Binta yana faɗin, "Ni ɗin sa'an ki ne kike min dariyar mugunta dan kin ga ƙazama ta shafa min datti ko?" Cikin ɗan ihun ƙarya ta ce, "Wayyo yayana, zan mutu." Jin haka yasa da sauri ya ɗaga ta ya ce, "Raguwa kawai, za ki yi min bayani yanzun nan ai." Ko da dare misalin ƙarfe 9, Biyar ne kwance a falon su saman kujera 3 seater yana danne danne a system ɗinsa. Jin ta shiru bata fito ba yasa hankalinsa ya rabu gida biyu. A ransa yana faɗin, yau na kula gaba ɗaya rigima take ji. Wata zuciyar ta ce masa, to ai ka shawo kan matsalar. Bai gama zancen zuciyarsa ba ya ji saukowar ta ƙasa. Bai juyo ya kalle ta ba saboda aiki yake yi sosai a system ɗin nasa. Sai da ta ƙaraso kusa da shi, take ƙamshin turaren ta ya ziyarci hancinsa. Sanye take da wasu haɗaɗɗun riga da wando, rigar irin ta roba ɗin nan ce iya gwiwarta take. A gabanta ta ji wasu fararen duwatsu, sai dogon wando wanda ta ƙasan a matse yake. Jin ta tsaya bayan ta masa sannu da aiki yasa ya juyo ya kalle ta ya ce, "Kin min nauyi aka," don so yake ya tsokane ta kawai. Zumburo baki ta yi tare da faɗin, "To na koma ne?" Cikin sauri da ‘yar dariyar da ke son kuɓuce masa ya ce, "No, zo ki tsaya abinki baby na," ya faɗa tare da ci gaba da nadannansa cikin ƙwarewa. Ganin ya ƙi daina da nadannan nasa ne balle ma ya kula ta yasa ta ce, "Ni fa na gaji da tsayuwa." A ransa kuwa dariya yayi tare da faɗin, yau na ga ta kaina. Yau duk abinka ba za ka ziyartar min mata ba, balle ka sa ta zo tana damba da ni. Ajiye aikin nasa yayi ya juyo daga kwanciyar da yake a rubda ciki. Ƙure ta yayi da ido, ita kuwa ganin ƙirjinsa ya sa ta sunkuyar da kai don babu riga a jikinsa, daga shi sai dogon wandon jeans. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta zo, ɗan satar kallonsa ta yi. Ganin haka ya sa ya gane cewar mutumin nata ya matsa daga kusa da ita. Don ya kula 'yan kwanakin nan yana kusa da ita sosai, don kuwa abu kaɗan sai ta yi fushi a kansa. "Please baby na, zo nan mana," ya faɗa cikin sigar lallashi, don shi dai yanzu lallaɓa ta yake yi. Hannunta ta miƙa masa ya janyo ta ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa.
Mai cike da wata kyakkyawar suma mai taushi da santsi. Hugging ɗinta ya yi sosai tare da limshe idonsa, domin kuwa sosai ƙamshinta ya ratsa zuciyarsa. Ita ma dai limshe nata idanuwan ta yi tare da sake kankame shi. Shafa sumar kanta yake yi tare da faɗin, "Wai me yasa 'yan kwanakin nan kika fiye saurin fushi ne?" Shiru ta yi ita dai dan bata ga wani saurin fushi da take yi ba. Wayarsa ya ga tana haske, alamar ringing take yi, kasancewar ya saka ta a silent ne. Hannunsa ya miƙa ya ɗauko wayar wacce ke saman center table na glass da ke kusa da shi. Ganin lambar da babu suna ya sa bai ɗauka ba, yana kallo har ta gama ringing ɗin, yana shirin ajiye wayar wani sabon kiran ya sake shigowa. Picking ya yi tare da karawa a kunnensa ba tare da ya yi magana ba, don ya san ba zai wuce waɗannan yaran ba ne 'yan saka kai a wahala, wato dai 'yan matansa. Jin muryar da yake ji kamar ya taɓa jin irin ta ya sa ya nutsu. Daga can Gwaggo Saude jin ta yi magana bata ji an amsa mata ba yasa ta ce, "Yoni kam ina ga kurma ne ya ɗaga kiran nan, dan gashi dai an ɗaga amma an ƙi magana." Ta faɗa tana kallon Malam Lawal tare da janye wayar daga manna ta da ta yi sosai a kunnenta. Su Fino waɗanda suka sake dawowa dan ranar Inna Mero a ɓoye ta aiko Kabiru ya faɗa musu dan Allah idan za su kira ta su zo nan gidan, tana so ta ji muryar ɗiyarta ita ma. Don haka ba su kira ba sai yau. Malam Lawal da ke hararar Gwaggo Saude ƙasa-ƙasa ya ce, "To ni da kike miƙo min wayar me zan muku yanzu? Bakin ce sai sun yi magana da ita ba? Ai sai ki je ki sake kira, kila ma ba ku saka lambar da kyau ba. Maza ku je ku kira 'yan shan jini, ni kan babu ruwana." Cikin tsorata Gwaggo Saude ta ce, "Kai haba Lawal, dama ana shan jini a waya ne?" Murmushin mugunta yayi ya ce, "Au, ke baki sani ba?" Ai da sauri Gwaggo Saude ta miƙa ma wanda ya wayar, amsa yayi tare da sake ƙoƙarin gwada wani kiran. Sai dai kafin ya kira BR ya sake kiran su. Cikin sauri wanda ya ce, "Hello, ranki ya daɗe." Jin yanzu kuma muryar namiji ne yasa ya ce, "Waye kai?" Cikin farin ciki wanda ya ce, "Ranka ya daɗe, dama inna ce take son magana da Abu Doka." Abu Doka? BR ya maimaita sunan a ransa ya ce, "Wace ce Abu Doka?" Ranka ya daɗe, Samha. Gwaggo Saude jin tabbas dai sirikin nasu ne ba 'yan shan jini ba yasa ta karɓe wayar tana faɗin, "Kai Ibrahimu, ni ce gwaggon Samhanatu, ka ba ta wayar, uwarta ce za ta yi magana da ita tunda ta kasa nuna alkunya akan 'yarta ta farko, sai kuma abokanta ko in ce yaranta masu taya ta jibgar mutane." Shi dai jin muryar tsohuwar nan tamkar tana masifa, wai nan kuma waya take yi yasa ya ce, "To gwaggo gata," ya faɗa yana ƙara ma Samha wayar a kunnenta, wadda san bata san ko da wa yake wayar ba, dan bata jin muryar su. Jin ya kara mata wayar a kunne yasa ta sanya hannunta ta dafe wayar tare da ƙoƙarin tashi daga rashe-rashen da take a jikinsa, sai dai ya hana ta tashi. Cikin sassanyar muryarta ta ce, "Salamu alaikum." Gwaggo na jin muryar Samha ta ce, "Ina kike Mairo, taho ga diyarki," ta faɗa cikin farin ciki tare da miƙa wa Inna Mairo wayar. Karɓa ta yi ta kara wayar a kunnenta. Daga can Samha ta ce, "Ina wuni Gwaggo Saude?" Jin muryar innarta ya sa da wani irin sauri ta tashi zaune, ta zauna a ƙasa tsakiyar kafet. Inna ta ce, "Kina lafiya?" Cikin murya da jin daɗi ta ce, "Inna lafiya ta ƙalau, kefa? Ina su Kairat da Jibril da Kabir?" "Duk suna nan lafiya. Inna, yaushe za ki zo?" Ta tambaya murya a shagwaɓe. ‘Yar dariya innar ta yi ta ce, "A'a antin Kairat, idan lokaci ya yi kya zo dai ki ganni." Ɗan turo bakinta ta yi ta ce, "Yanzu inna ba za ki zo gidana ba kenan?" Cikin farin ciki inna ta ce, "Ikon Allah, wai yaushe kika canza haka?" Dan ita dai har ta manta lokacin da yarinyar ta yi mata magana cikin taushen murya ko shagwaɓa. Gwaggo Saude ta ce, "Ikon Allah, wannan zamani ina za ka da mu. Yanzu Mero ‘yarki ta farko ce a nan kika zage kuna hirar ku? To ni kan ba mu yi irin wannan tsaurin idon ba." Ta faɗa tare taɓe bakinta tare da gyara mayafinta. Jin haka yasa inna ta miƙa ma wanda ya wayar tare da jin kunyar su, dan sosai jin muryar ‘yar tata yasa ta manta ko ina take. Wanda ya ce, "A'a inna, ku gama maganar ku mana." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ai mun gama ɗan nan." Karɓar wayar ya yi, ita kuma ta shige cikin gida. Dan dama suna cikin zauren gidan ne. Wanda ne ya kara wayar a kunnensa. Sama da ta zage ta fara shagwabar ta gun mahaifiyarta ta ji muryar Wande. Take ta ɗauki wata sabuwar murna. Cikin farin ciki ta ce, "Wande, dama ba ku manta da ni ba, ku ne a cikin dare haka?" Cikin yanayin maganar su ta ƙauraye ya ce, "Kai ya sa, kula dai ranki ya daɗe, ta ya za mu manta da ke? Ina, mu fa 'ya'yan halas ne, ba ma manta alkhairi." Biyar kuwa jin muryar namijin ɗazu ne ya sa ya ƙara mai da hankalinsa gurin wayar tasu, dan dama yana jin dukkan maganar su dan ya sanya ta a handsfree. Kallonta yake da mamakin.
Yadda ta saki jiki tana zabga hirarta da su, su kuma sai wani bata girma suke yi. Kusa da ita ya matso don ji yake wani abu na tokare zuciyarsa. Ya kai hannunsa ya zare wayar daga kunnenta ya kara a nasa ya ce, wayar ta isa haka nan ko? Ko kun manta cewa a yanzu ƙawar taku matar aure ce? Cikin farin cikin jin muryar mijin ogar taso suka ɗauki ihun murna. Fino ya ce, kai wallahi handsome ne fa. Wanda ya ce, ranka ya daɗe, ai muna sane da hakan dan mu ne ma muka ƙarfafa mata gwiwa har ka same ta. BR ya ce, okay, to godiya nake yi. Yanzu kuna sana'ar menene? Ko har yanzu kuna zaman cambar da ta bar muku ne? Fino ya ce, ai ranka ya daɗe, tuna abu doka ta sa muka yi warwas da dukiyar tsohonta, ta taimaka mana muka fara sana'a. Yanzu haka muna da babban shagon siyar da kayan masarufi. BR ya ce, masha Allah, to idan na zo zan ƙara muku sai ku ƙara jari, kun ji ko? Saboda na san kun bawa matata taku kariyar ta yanda na samu rayuwarta a yanda nake fatan samunta. To shikenan ranka ya daɗe. Kashe wayar BR yayi ganin tana ƙoƙarin sake karɓe wayar a hannunsa ya ce, to kin ga kuɗi sun ƙare, ya faɗa tare da miƙa mata wayar. Dan ya san bata iya komai akan koda ƙaramar waya ba, ballantana wannan babba. Turo bakinta ta yi ta ce, to ai kai ne ka cinye kuɗin, please ka sa min wasu, ba mu gama magana ba fa. To ni dai ban da kuɗi, ya faɗa yana janyo ta jikinsa, wanda duka suka zauna a tsakiyar kafet ɗin sai ya kasance tana tsakiyar ƙafafuwansa. Cikin murya kamar za ta yi kuka ta ce, ai kana da kuɗi. ‘Yar dariya ya ce, tabɗijan ni? Eh, ta faɗa tare da sake cuno bakinta, ta kwantar da kanta saman ƙirjinsa. Kusa da kunnenta ya raɗa mata, a ina kika ganni da kuɗi? Ta ce, ai a wardrobe ɗinka na ga kana da kuɗi da yawa. Ka ɗauko ka ƙara samun na ƙarasa magana ta. Ganin ta addabe shi da rigimar ta yasa ya ce, to ki bari da safe zan kira, amma fa da Umma kaɗai za ki yi magana. Gyaɗa kai ta yi alamar ta yarda. Sannan ta bar shi ya ƙarasa aikinsa. Bayan ya gama ne ya kula ashe tuni ta yi barcinta. Ɗaukar ta yayi ya nufi bedroom da ita, shi ma wani wankan ya sake yi, sannan ya dawo ya haye saman gadon tare da janyo ta ya rufe su da duvet bayan ya rage hasken ɗakin. Washe gari ne ya kira Inna kamar yadda ya yi mata alƙawari. Kasancewar dama Inna ta siyi waya tun kuɗin da BR ya bata. Nambar ce dai bata samu ba. Nan kuwa suka daɗe suna waya har da ƙannanta da Malam Lawal duk sai da suka gaisa. Kasancewar yau Gwaggo Saude bata zo gidan yayan nata ba, shi yasa Inna ta samu sakewa da 'yar tata mafi soyuwa a zuciyarta. Still BR ya karɓa suka gaisa sannan ya faɗa musu idan sun kammala exam zai kawo ta insha Allah. Nan Inna ta ji daɗi sosai tare da addu'ar Allah ya kai rai da lafiya. Bayan wata 2 Samha zaune take a falon Ammi. Isowarsu kenan da BR ya kawo ta ya tafi. Ammi da Mami sai tararayar ta suke yi musamman ganin cewa cikinta ya fara bayyana. Sosai Ammi ta yi farin cikin hakan. Sama ta ƙara kyau sosai ta yi wata 'yar bulbul da ita. Kallo ɗaya za ka yi mata kasancewar cikakkiyar wayayya ce a yanzu. Sanye take da wani tsadaddan leshi red color sai farin mayafi tare da 'yar handbag ɗinta da takalminta duka farare ne. Sosai ta yi kyau abinta don dama ya kawo ta ne za a tafi bikin 'yan uwan Ammi da ita tare za su tafi da sa'anta Zainab. Kayan fruit ne Ammi ta kawo mata. Bayan ta gama cin abinci nan ta baje tsakiyar falon tana shan abinta. Sai da ta gama sannan Ammi ta sa Jidda ta kai plate ɗin kicin. Babu jimawa su Anti Zainab suka iso. Bayan sun gaisa ne suka yi wa su Ammi sallama suka fita don lokaci yana tafiya. Bin bayan Samhat Ammi ta yi da kallo da mamakin cikin nan nata. Dan idan bata manta ba, Radiya ta faɗa mata wata 3 kenan da 'yan kwanaki, amma gashi tamkar ya kai wata 5. Aranta ta ce, Allah dai ya raba lafiya. Samhat kuwa har ta fita ta dawo gurin Ammi, ta matso cikin tausasa murya ta ce, Ammi, dan Allah idan ya zo ɗauka ta ki tuna masa zuwa na gida, na ga kamar baya so ya kai ni. Murmushi Ammi ta yi ta ce, bari da shi, insha Allahu zai kai ki kin ji. Yadda kai ta yi tare da tashi da ɗan saurinta ta bayan sa'an ta Radiya cikin farin ciki don sosai ta yi kewar innarta da kuma sauran 'yan uwa. Mota uku na ga suna fitowa a hankali cikin gidan BR. Samhat ce ita da BR a motar tsakiya, sai mota biyu ɗaya gaba da kuma baya. Kallonta yayi ya ce, yau dai a sakar min mara, za ki je gida ki ga Umma, dan na kula kin fi ji da ita akan baba. Murmushi ta yi tare da kwantar da kanta gefen kafaɗarsa ta ce, to ai kai ne kai min alƙawari, kuma na gani ma idan na yi maka alƙawari damuna kake sai na cika maka. Murmushi ya yi tare da kisan ɗan hannunta da ke riƙe da nasa, don kuwa sosai zanen lallen da ke hannunta ya yi masa kyau. Ya ce, to yanzu na cika alƙawarin nema. Eh, ka cika yayana kuma godiya nake. Tun farkon shigar su garin ake kallon waɗannan Manyan motocin. Kasancewar motar da Samhat suke ciki ba a ganin na ciki, hakan yasa babu wanda ya gane ko su wane ne. Ƙanwar ta Kairat ta hango ta fito cikin gida cikin kyakkyawar shiga. Aranta ta ce inye ko wane ne ya siya mata kaya masu kyau haka? Kairat kuwa ganin motoci sun faka a ƙofar gidansu yasa ta tsaya kallon su. Sanye take da riga da skirt na kanti sai wani ɗan ƙaramin hijabi. Da sauri mai Josani ya fito ya buɗe musu motar. Bayan fitowarsu ne, Kairat kuwa ganin antinta ya sa da sauri ta shige gida don ta sanar da innansu zuwan antin nasu. Don kuwa duk yadda ta canza sai da ta gane ta. Gwaggo Saude ce ta fito daga gidan da ɗan gudunta, ganin tabbas da gaske su ɗin ne ya sa ta washe baki. Tare da Samhat wadda bi'ar ke riƙe da hannunta yana gaisawa da wasu tsofaffi da ke zaune ƙarƙashin bishiyar da Samhat ke zama a da. Gwaggo na zuwa ta fusge hannun Samhat daga riƙon da bi'ar ya yi mata tare da ɗan matsowa kusa da shi, ganin ya juyo daga gaisuwar da yake yi ma tsofaffin yana kallonta da ɗan mamaki a fuskarsa. Ƙasa ta yi da murya ta ce, kai, mu fa nan ana mana alkunya, don haka a kul kar ka ƙara riƙe hannunta a gaban manya. Murmushi ya yi tare da juyawa ya ci gaba da gaisawarsa da yake da tsofaffin, a ransa yana faɗin za ki sha mamaki ‘yar tsohuwa. Bayan sun gama gaisawar ne ya nufi cikin gida, domin kuwa sauri yake gobe ne za su tafi gurin da aka tura su. Don sai da suka ƙara samun training saboda hatsarin mutumin da za su kamo. Babban ɗan ta'adda ne mai matuƙar hatsari. An sha tura sojoji yana kashe su, don haka gashi dai yanzu su ma za su tafi. Da sallamarsa ya shiga cikin gidan, ganin dai gidan har zuwa yanzu yana nan a yanda yake, a ransa ya ce, to ina kuɗin da na bawa Nasir ya kawo wa baba don ya yi gyaran gida? Innar Samha kuwa murna da farin ciki har ta kasa ɓoyensu don sai tattalin ‘yar tata take yi. Gwaggo Saude ma dai bata katse ta ba, domin kuwa ta san cewa ganin Samhanatu a irin wannan yanayin shine babban burin mahaifiyarta. Babbar shimfiɗa ce inna ta shimfiɗa mata a ƙofarta, nan Samha ta zauna, ƙannenta na gewaye da ita, ita ma murna duk ta ishe ta. Kallon innarta ta yi wadda ke zubo mata fatan tsaki a cikin wani kwano mai tsafta ta ce, innar mu, wai har yanzu ba a saka Skairat a makaranta ba? Inna ta ce a'a, ba a saka su ba, kin san halin babanki dai game da taɓa kuɗi. Za ta sake magana ne suka ji sallamarsa ya ƙaraso bakin ƙofar. Bayan sun amsa sallamarsa ne ya zare takalmansa sannan ya taka shimfiɗar ya zauna kusa da Samhat ya ɗan rankwafa yana gaida Inna Mero. Cikin jin kunyarsa ta amsa, a ranta kuwa sosai take farin ciki. Musamman ganin yadda ‘yar tata ta yi kyau ga wata irin nutsuwa da ta zo mata. Ita gani ta yi mata koma mata shiru-shiru, ko da yake dama can ba wai yawan magana ke gare ta ba, sai dai idan ta zabga wani rashin mutuncin ne za ka yi mamakin anya ita ce ta aikata shi. Gwaggo Saude da ke can bayan gida tana dubawa ko Malam Lawal yana ciki, ta fito tana faɗin wai ni kan Mairo ina Lawal ya shige ne, ga baƙi sun zo baya nan saboda Allah. Ta faɗa tare da kallon Kabir ta ce maza kai je ka ƙofar gidan Malam Ya'u ka kira shi. Da sauri Kabir ya tashi ya nufi ƙofar gida. Nan Gwaggo ta dawo ta samu kujera 'yar tsugunno ta zauna. Gaishe ta bi'ar yayi. Malam Lawal ne ya shigo gidan da sauransa sai faman gwara babbar rigarsa yake yi gefe da gefe yana faɗin a'a, baƙi ne yau a gidan namu. Gwaggo ta ce ah, to ai shi yasa na ce a kira ka. Nan suka gaisa da bi'ar, ita ma Samha ɗin gaishe shi ta yi tare da ɗan taɓa 'yar hira, wanda rabin hirar duk ta Malam Lawal ce, dai shi dai bi'ar dama ba gwanin surutu ba ne, sai Samha wadda take ba shi amsar eh ko a'a. Inna ce ta kawo Samha fatan dan sai da ta soya man shanu sannan ta zuba mata. Sosai Samha take farin cikin ganin ga ta a tsakiyar iyayen nata. Tashi Malam Lawal ya nufi ƙofar gida yana faɗin bara na ɗan zauna a ƙofar gida, ya faɗa yana barin gidan. Cokali Gwaggo ta ɗauko ta kawo wa Samha tana faɗin ai ke Mero yanzu ita ma Samhanatu ta zama 'yar birni dan su a can ba sa cin abinci da hannu. Gwaggo ta faɗa tana saka wa Samha cokalin a cikin fatanta. Murmushi suka yi gaba ɗaya har da bi'ar yayin da yake kallon Samha tare da ɗan matsowa kusa da ita don har ƙafafunsu na gugar juna. Sannan ya yi ƙasa da murya ya ce ni zan fita fa. Cikin jin kunyar yanda ya matso kusa da ita sosai ta ce ina za ka tafi? Zan je gaida sauran mutane, sannan akwai abin da nake so mu ɗan tattauna da baba. Gyaɗa kai ta yi alamar taji. Tashi ya yi tare da kallon Gwaggo wadda ya kula sai ‘yan kauce-kaucen kai take yi. Inna kuwa ta ma shige ɗaki. Ya ce Gwaggo zan ɗan fita na dawo don yau nake son juyawa. Cikin ɗan basarwa da jin kunyar da ya saka ta tace a'a, to ai shikenan Ibrahimu, a dawo lafiya. Yana fitowa Gwaggo Saude ta kalli Samha wadda ta ɗan fara tsakuran fatan tana sha ta ce yoke Samhanatu, haka wannan mijin naki yake babu ta ido a tattare da shi? Yo rungumar Ke so yayi a gaban mu ko me? To a hirɗinki, dan a nan dai zagin ku za a yi a ce ba ku da alkunya. Ita dai Samha shiru ta yi, har da tana faɗin, in dai wannan ne sai dai ki haƙura gwaggo, ko na yi masa magana ba dainawa zai yi ba. Gwaggo ta ce, au, ina miki magana kika share ni yar nan. Cikin yar damuwa da yanayin maganar ta mai kama da shagwaba ta ce, to gwaggo, ko na yi masa magana ba zai ji ba, sai dai idan ke ce za ki yi masa. Da sauri gwaggo ta ce, a'a, barni da suna na guda ɗaya ni Saude. Ke Mero, ai sai ki fito domin ya tafi. Gwaggo ta faɗa tare da tashi ta nufi randan ruwa don ta ɗebo wa Samha ruwan sha. Murmushi Samha ta yi mai ɗan haɗe da dariya. Bayan fitowar innar tata daga ɗaki ta ce, innar mu shine kika shige ɗaki? Inna ta ce, to ni kam ai ban iya rashin ta ido ba. Murmushi kawai Samha ta yi tare da ci gaba da shan fatanta, suna ɗan taɓa hirar su ta yaushe gamo da innar tata. Biyar kuwa bayan fitarsa ya tambayi Malam Lawal game da rashin gyara gidan. Malam Lawal ya ce, ai wallahi ɗan nan baka sani ba, wasu ‘'yan ƙananan shanu ne na gani masu sauƙi, to ganin za a samu alkhairi sosai a cikin su idan aka kiwata su, ya sa na haƙura da gyaran gidan nan na siye su, yanzu haka suna nan sun yi ɓulɓul da su. Murmushi BR ya yi a ransa yana mamakin rayuwar wannan bawan Allah. Shi san baya haɗa shanu da komai a rayuwarsa. Kallon Malam Lawal ya yi ya ce, to insha Allah zan sa a yi aikin nan da kaina, don a gaskiya ina so kuma ku huta ku shiga gida mai kyau, amma wannan ai akwai haɗari zamansa a ciki. Cikin farin ciki Malam Lawal ya ce, to Allah ya sa albarka, Ubangiji ya ƙaro buɗe mai albarka. A gaskiya kai kam ka tabbata jinin Alhaji Ismail, dan shi ke kyauta ka je godiya sai ya ƙara maka. Nan suka nufi masallaci don lokacin sallah yayi, har sojojin da ke tsaronsa tare da su ya tafi, sai dai waɗanda ba musulmai daga cikinsu ba ne suka jira. Samha dai yau abin da take so shi ake bata, musamman da suka kula da ɗan ƙaramin cikinta wanda ya ƙara mata kyawu. Makwabta sai shigowa ganinta suke yi sosai, suka yi mamakin canjawarta. A ƙofar gida kuwa bayan dawowar su BR nan ya fara raba wa tsofaffin da ke gurin kuɗi, sosai suke ta sanya masa albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. Bayan ya sallami kowa ne ya shige gida, don so yake ya sallame su ya tafi. San baya so ya tafi ya barta, amma babu yanda ya iya. Ammi ta ce ya barta ta ɗan ɗebe kewar iyayenta, haka ma daɗi, wanda hakan ba ƙaramin takura shi zai yi ba. Da sallamarsa ya shiga gidan, sosai gidan ya ɗan taru da mutane don ma wasu sun ragu. Aiko yana shiga suka yi masa ca da kallo. ‘Yan matan gurin kuwa take suka fara taya Samha da murnar samun wannan kyakkyawan mutumin a matsayin miji, domin kuwa sai ka ce ba ɗan Najeriya ba saboda kyau. Gwaggo ta ce, ku ɗan jira sallah take, ta faɗa tana kallon su Ramma, wadda ƙawar Samha ce kafin ta koma Abu Doka. Tunda ta canza iyayenta suka hana Ramma yawo da Samhat. Biyar kuwa bayan ya gaida matan gurin waɗanda mafi yawansu wahalar rayuwa ce ta mai da su tsofaffi. Sannan ya ƙaraso gurin Gwaggo ya ce, ina take ne Gwaggo? Ina so na tafi yanzu insha Allah. Ɗakin ta na da Gwaggo ta nuna masa, ta ce tana ciki sallah take yi. Bai tsaya sauraron ƙarshen zancen Gwaggo ba ya shige ɗakin. Su kuwa binsa suka yi da kallon mamaki. Gwaggo ma dai ta rasa ta cewa don wannan abin kunyar. Biyar ko yana shiga ta gabanta ya zauna saman sallayar tare da janye hannuwanta daga ɗagasin da ta yi sama, alamar addu'a take yana faɗin, insha Allahu an karɓa miki bebi na. Cikin ɗan turo bakinta ta ce, to ai baka bar ni na ƙarasa ba, addu'ar me kike yi to? Murmushi ta yi ba tare ta ce komai ba. Kallonta yake yi sosai, shi gani yayi ta ƙara yi masa kyau. Sanye take cikin doguwar riga irin mai aikin nan a hannu da ta gaban rigar har ƙasanta. Jawo ta yayi ta dawo jikinsa, ma'ana ya sanya ta a tsakiyar ƙafafunsa. Kasancewar suna zaune saman sallayar har lokacin. Ɗan ɗago kai ta yi ta kalle shi ta ce, yaya, akwai fa mutane a waje suna jira na. To ai ni ma jiran ki nake yi, kuma na fi su buƙatar ki, tunda ni ai gashi na zo har gun da kike. Ya faɗa tare da hure mata idanta da take kallon sa da su. Limshe idon ta yi a da tana faɗin, yau na ga ta kaina ne kam. Miƙar da ita tsaye yayi tare da faɗin, tashi mu je ki sallame ni, kin ga tafiya ta zan yi yau, sannan gobe ne tafiyar mu. Cikin damuwar ta bayyana a fuskar ta ce, yaya idan kuka tafi sai yaushe zaka dawo? Murmushi yayi tare da hugging ɗinta ya ce, sai idan Allah ya nufi dawowar mu baby na, idan kuma ban dawo ba ki yi min addu'a kin ji? Ya kasa ƙarasawa sakamakon jin bakinta cikin nasa, dan bata san lokacin da ta yi hakan ba. Jin wannan mummunar zancen da ya ɗauko mata ana zaune ƙalau. Malam BR kuwa dama a kusa yake, take ya fara karɓar saƙon bebin tasa. Ganin ta gaji ya sa shi ci gaba da aikin da ta kasa ƙarasawa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.